Yanzu na yi subtitle shiga da fita, yanzu ana shiga ana fita ne. Na bar fada ko? Na bari. Me bace wan? Astaghfirullah wa atubu ilayh. Ikon Allah. Ga mummuna aiki ne. Amma kun muna barna sosai. To.
Ana sallah, ana yi suna duka.
Yau ni ne ban kakashe phone na. إلا بشق الأنفس. لرءوف رحيم. لتركبوها وزينة. To. لهداكم أجمعين. فيه تسيمون. والنخيل والأعناب وكل الثمرات. مختلفا ألوانه. طريا تستخرجوا حلية تلبسونها.
وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا
وعلامات وبالنجم هم يهتدون. Ba ka gyara screen abin ga. Screening ya san shi wanga. Wani irin abu kenan?
Yana yi abin nan ne, sai zufa ya shigo cikin kamera nan.
Me yasa zufa ke zuwa ciki? Wa ke kawo zufa? Ina yake fitowa?
Na'am, faddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan yabo da godiya su tabbata zuwa ga Sarki Allah, tsira da aminci Allah su tabbata kan fiyayyen halitta, annabinmu Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sallam, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Lalle ne duk wanda ya masa biyayya da gaskiya zai samu tsira duniya da lahira, haka kuma duk wanda bai masa biyayya da gaskiya zai hasara duniya da lahira. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya sanya mu cikin wayanda suke manzon Allah biyayya dare da rana. Bayin Allah, barkamu da wanga rana mai albarka, rana kenan ta Alhamis, wanda ta yi daidai da kwana 3 na watan Muharram, shekarun hijira annabinmu Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Barin sa Makka zuwa ƙasar Madina tana da shekaru 1448, wanda ta yi daidai da 18 na watan 6 shekarun miladiya Annabi Isa a fadan Yahudu da Nasara tana da 2026. Wannan rana za ta kafa mana shaida gaban Allah idan kiyama ta kai. Allah madaukakin sarki muke roƙo idan kiyama ta kai ya sanya wanga rana ta kafa mana kyakkyawan shaida. Sanadiyan wannan shaida Allah ya lulluɓe mu da rahama, ya muna tukuici gidan aljanna.
Amin.
Bayin Allah, babu shakka ga mu nan cikin rediyo mai girma mai albarka, Haske Rediyo 91.7, a kan wanga murya mai girma mai albarka, Sauti Darul Hadis, Sauti Darul Hadis, Sauti Darul Hadis. Murya kenan da take zuwa muku da Alkur'ani da hadisan nan na annabinmu Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam. Bayin Allah, babu shakka muna tare da babban malaminmu na wannan babban masallaci namu, shugabanmu na Jami'ar Taqwa, haka kuma shugabanmu na babban makarantarmu na Ma'had Darul Hadis Lidirasat Islamiyya, Sheikh Anas Tawfiq Ibrahim Al-Bakri. Malam zai ci gaba da karantar da mu kamar da malam ya shirya. In malam ya shirya, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار.
Amin.
Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzonsa. Ina roƙon Ubangiji Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, sa'an nan suka yi kyakkyawan biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu kan aqidan sunna.
Amin.
Allah ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna.
Amin.
Ubangiji Allah ka kashe mu Ahlus sunna.
Amin.
Ya Allah ka rayar da mu Ahlus sunna wal jama'a.
Amin.
Bi ma'ana takaituwa kan biyayya manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu saƙon mu duka kenan.
Kwarai.
Ka a bautata ma kowa shi Allah. Ka a yi ma kowa biyayya cikin al'amarin addinin ga. Ka a bi kowa a yi addini shi manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk sanda kaga dan bid'a yayi hushi da mu, saƙon ga yasa yayi hushi da mu.
Kwarai.
Duk sanda kaga an ce shege bai da hankali, saƙon ga.
In ba haka ba, ba abin da ya gama mu da su fada. Sako mu duka shine a bautata ma Allah shi kadai. Sa'annan wurin kuma bautan ka a yi ma kowa biyayya she manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu maganar da na faɗin ga hankalin dan bid'a ya tashi. Me yasa hankalinsa ya tashi? Me yasa ni Anas dan ce ka abi kowa she manzo Allah? To ka gani, a musulunce kai kanka ka san sun faɗi.
Kwarai.
A ce ka bi manzon Allah ranka ya bata shi kade, shi ka ce me yasa za a bi manzon Allah shi kade? To wanga ke nuna cewa lalle Ahlus sunna suna da daɗin kai.
Allahu akbar.
Allah ya sa mu cikin masu daɗin kai.
Amin.
In muka zauna nan bai yiwuwa kaga za mu yi bayani shi mun kira sunan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina ji za mu je sati 3. Akwai maudu'in da muka fara karatu, sunan wannan maudu'in na alfitna. Wanga fitina da muke so muka ɗauko muna bayaninsa. Wallahi wanga fitinan bai wakana ba sanda manzo Allah yayi bayaninsa sannan fitinan ya auku. Manzo Allah yayi bayanin fitina, zakar alfitna. Manzo Allah yayi bayanin fitina da wanda fitinan zai auku gare sa da waɗanda kuma da abin da kai bai Allah. Wato duk abin da kowa zai yi cikin ga fitinan shi ne manzo Allah ya bayani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne manzo Allah ya bayani. To abin da yasa muka kawo wanga maganin kuma muka duk wanga karatun za mu yi bayani, saboda cikin karatu mu duka mu gane abin da muke kai daidai ne ko kuskure ne. In kaga kana fahimta har ka iya ka gano kanka ciki, har ka iya ka fahimci ka gano kanka, to Ubangiji Allah ya baka hankali kuma Ubangiji Allah na son ka da shari'a. Amma ka gana bayani shi abin na baka haushi, ko kana zaton wani abu daban, ko kana wani abu daban, to baka da daɗin kai. Wanga fitinan ga sanda manzo Allah ya ce da Uthman bin Affan, ya ce a gyara Uthman bin Affan, bashirhu bil janna, ku gaya mai ni manzo Allah na ce a masa busharan shiga gidan aljanna, dan aljanna, ala balwa tusibuhu balwa musiba fitna bala. Manzo Allah ya ce Uthman ka shiga aljanna, amma akwai babban fitina zai tashi. Wannan fitinan an yi sai gumi a ta kushewa, ana suka, ana korafe korafe har ya kai zuwa ga mutuwanka. Manzo Allah ya ce Uthman, Allah ya sa maka riga, Allah ya sa maka wani tufafi, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya mai da kai shugaba. Akwai waɗanda da su zo suna suka, suna kushe-kushe, suna korafe-korafe, su cutar da kai don ka tube wannan rigan. Usman, ni manzo Allah ina gaya maka, ko ya wuri ya wuri, kai haƙuri ka mutu kan haka, haka zo ka iske ni.
Allahu akbar.
To ashe lalle wanga al'amari in dai manzo Allah gabanin mutuwansa shan da yayi wanga bayanin, ya kamata mu je mu ga menene fitinan, me ya faru. Babban wanda ya kawo wanga fitinan shine Abdullahi bin Saba. Muna je mu yi bayanin Abdullahi bin Saba. Sannan na gaya muku kuma bai yiwuwa in mutum zai fara fitina shaida group, shaida ne, shaida ƙungiya. Shi yasa Abdullahi bin Saba shi kafa ƙungiya Saba'iyya, ya kafa ƙungiya. Ina jin na muku bayanin grupin cikin wannan kungiyan, domin ya gane cewa bai wannan tafiya nan shaida wannan mutane ire-iren su Al-Ghafiqi ibn Harb, Abdurrahman ibn Udais al-Balawi, Kinanatu ibn Bishr, Sudan ibn Humran as-Sukuni, Abdullah ibn Zaid ibn Warqa, Amr ibn Hamiq al-Khuzai, Hurqus ibn Zuhair, da Hakim ibn Bajal ibn Jabala da Qatiratu Sukuni. Wayan ga mutanen ga su ne grupin nan. Wanga fitina da nake so muku bayani, kun ga ina ta karatun in ce sabon sati, in karatu in ce sabon sati, wato fitina ne da ya taso ƙarshen shi kashe sahabi manzo Allah.
Sallallahu.
To me yasa labari ne muke korowa? Muna korowa ne saboda zamani ya kai irin waɗanda suka yi fitinan ga cikin zamanin mu, Ubangiji Allah ya jarabce mu da irin wannan mutane.
Na'am.
Me yasa muke bayani? Muna bayani ne wa zakkir fa inna dhikra. Za mu tunasar da juna ne in muna bayani, in ya kai kaina shi ce Anas nan gade ni ke ga ya kamata in gyara.
Na'am.
Ko kuma in an kira Al-Ghafiqi ibn Harb Shi ka ce kai, halin Grafikin ga ya kama da nawa. Ko an kira Abdullahi bin Saba, shi aka jera aikinsa, shi ka ce kai, duk da ba kira suna na ba, Abdullahi bin Saba take taken shiga halin da nake duba, kowa ya san kanshi.
Kwarai.
Shi dai ba lalle ne ka buɗe baki ka faɗi ba. Wanga fitina, bayan Allah, mu muku bayanin sabubban da ya tada wanga fitina. Babban sababi shine Abdullahi bin Saba. Sannan muka zo muka yi bayani sababi na biyu shine zamanin Uthman bin Affan, alkhairi yayi yawa. Maimakon alkhairi ya gadar da zaman lafiya, she ya gadar da fitina. Da dama Hausawa suka ce wajen daɗi shi ke kawo gawa har yayi me? Yayi tusa. Al-ikhtilafu baina tabi' Uthman wa tab'i Umar. Bambanci tsakanin halayyan Umar da halayyan wa? Uthman. Bi ma'ana halittan Umar da halittan Uthman ya bambanta. Umar bai karɓan takwana.
Sam.
Uthman yana iya ka shiga mai, ka shiga mai, ya ce ba damuwa, bari mu te sannu hankali. Umar bai yadda. Na ba ku labari yanda Umar yayi da wani. Akwai wani labari ma, in sahha al-khabar, wanda wai kyau shi ya yawa. Kyau shi ya me? Ya yawa, kyau kyakkyawa ne. Har ya zo ya kai mata na maganan shi. In ka zo gida shi ka ga nan da nan shi matanka ta fara maka maganan shi. Ka san wannan halin nan ba daɗi. Mace na maka, kana daki, she masoyiyanka tana maka maganan namiji daban. In ka ga hankalinka na kwance, sunanka dayyuth.
Sise.
Kun gane?
Na'am.
Baka ga wani ba. Eh, wani. Kuma wani lokaci suna yi, wasu suna yi bo. In su mata suna yi, wasu me ba? Ba san suna yi ba. To wannan abin nan yana bata zuciyar namiji. Eh, yana bata me? Zuciyar namiji. Namiji, ko ya namiji ke son kin kina wannan abin, shi zuciyar shi na batawa game da ke. Wani ya ƙyale, wani ko ya yi magana. To shi maganan yayi yawa. Shi sahabbai suka kawo labari shi wurin Umar, ko kuma wannan zamanin, don sahabbai ne da tabi'un. An ce wai, in sahha al-khabar, da aka kawo shi Umar ya gan shi, Umar ya ce kai, lalle wanga kyau ya kyakkyawa ne. Lalle wannan kyakkyawa ne. Har ya kai shi Umar ya ce kyanka ya yi yawa, har ka zama fitina cikin Madina, shi yasa bari mu maka kwalkwali ko ya rage kyau. Kaga Umar ya yi ijtihadi, in sahha al-khabar, in sahha al-khabar. Shi Umar ya masa kwalkwali. Da Umar ya mai kwalkwali, labari ya zo cewa shi kyau ya karu ya fi na jiya.
Allahu Akbar.
Ai kun san wani yayi baba kyau shi na ne. To shi ina ji sai Umar ya ce to da yanzu dai abin da ya kamata ne da ya bar, ya ja jiki ya bar Madina kaɗan. Saboda don yana zama fitina. To ina jin barinsa Madina har ya kai zuwa ga abin ya dame shi, har wai har ya kai ya yi ridda. Har Umar ya ce daga yau ba zai kara fidda kowa cikin Madina ba. In labari ya tabbata, Umar ya yi ijtihadi ne. In ya dace lahu ajrani wa in akhta lahu ajrun wahid. In ya dace yana da lada biyu, in kuma ya yi kuskure duk da shi yana da me? Lada ɗaya. Dama manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidun al-mahdiyyin, wanda yake jagorori ne bayana shiryayyu. Manzo Allah da kansa ya ce a bi su. To suna kuskure, suna me? Suna da in sahhal khabar. A bayan Allah, shi sa Umar da Uthman, to kaga wanga Uthman ba zai, ka san da Uthman ne ba zai doki wanga matakin ba. A bayan Allah, har ya zo, ina jin daga ciki muka zo muka ce yana daga cikin abin da ya tada fitina, a istithqalu ba'd al-qaba'il, kabilanci ya shiga ciki. Kabilanci ya shiga ciki. Ni'man da Ubangiji Allah ya yi ma Qurayshawa su ne jagorori, shi wayansu kabilan bai musu. Shi yasa kun ga yana daga cikin abin da ke tada fitina na addini shine me? Kabilanci. Shi yasa Ahlus sunna duk inda kuke ku kiyaye kabilanci. Kabilanci, wallahi kabilanci na ba, kamar da na ce in mace na maganan namiji gaban namiji daban, gaban wani namiji yana bata zuciya, haka kabilanci ke bata zuciya, ke bata zukatan mutane.
Mutum na yana son ka, amma da ka mai kabilanci ya dasa kiyayya kai da shi she kiyama. Shi yasa kabilanci mummunan abu ne. Ku lura cikin mu ma masu kabilanci ba a so batun su.
Kwarai.
Shi kaga kabilan ga shaje kabilan ga kabilanci. Shi yasa manzo Allah ya ce da'uha fa innaha muntina. Manzo Allah ya ce ku bar kabilanci, kabilanci tana wari. Sannan barin gaya muku wani magana yau, ku doke shi straight forward. Wallahi duk mai kabilanci kaskantaccen mutum ne. In kaga mutum na kabilanci, bai da kima, bai da daraja. Mai kima mai daraja bai kabilanci. Bari ba ku misali. Duk wanda yake gadanka gadan yan wayenka, ga yaranka ga yaran yan wayenka, shi kana kebe na yan wayenka kana ba su abinci, kana kebewa kana alheri na dan wanka kana muna na musu, akwai daraja? To misali mai kabilanci kenan.
Allahu akbar.
Muna fahimta ko? Ce sa Allah kiyaye. Wanga ya zo ya kai har ya zo wannan abin. To bayan Allah, yau za mu yi bayanin wa'anga mutanen da aka yi group aka kare. Abdullahi bin Saba ya form group, ya form waɗansu mutane, ya tara mutane. Tunda an tara mutane yanzu sai gumi zai tashi. Sai gumi me zai tashi. Shi yasa yau karatunmu ahli sunna ku ji, samarin ahli sunna ku ji, musamman wanda suke kan Facebook, masu rubuce-rubuce, masu maganganu-maganganu. Yau za mu dive deep. Shi yasa kaga an kai wani wuri maka kamar da kai ake. Kun gane?
Na'am.
Ma'anan maganar shine za mu yi bayani kan al-ma'akhidh ko allati ukhidhat ala Uthman, shine korafe-korafe, suka da neman kushewa. Bi ma'ana akwai waɗansu cikin tafiyan sunna, kuji, shi yasa na ce samari Ahlus sunna, yan bida ba da su nake ba, da Ahlus sunna muke. Mun gane ko? Yanzu muna yi magana ne da rayayyu.
Sise.
Mun gane karatu?
Na'am.
Akwai waɗansu Allah ya yi su, ko me ya faru su yi suka, masu suka ne, masu korafe-korafe ne. Akwai waɗansu Allah ya yi su segumi cikin tafiyan sunna sun fi kowa. Ga segumi ga suka, ko ya za ka yi suka, ka samu wani samarin sunna, shi kullum yana sai da sunna yana bayarwa ne. Nan da na shiga ya zo ya rubuta ahli sunna kaza, ahli sunna kaza, ahli sunna kaza, ahli sunna kaza. To waɗanda su suka tada fitina zamanin Uthman bin Affan, masu sayar da sunna zamanin ga ka sami samari, shi ya fito da wani asirin sunna, ya fito da wani maganan sunna, yayi wani maganan da duniya za su ga sunna kaskantattun mutane, da sunan wai shi zai nasiha. Wannan maganan da ka zana kan Facebook nan, baka san da Haji Umar yake ba. Wannan kalman da ka zana kan Facebook nan, baka san da Sheikh Kamil yake ba. Ahlus sunna wal jama'a ya kamata ku tashi ku yi kaza, ya kamata ku tashi ku yi kaza, baka san da shugabanni musuke ba. Ba ku da nambobin su. Ba ka zana shi yadda ka zana shi kan Facebook nan, ba ka zana shi a text message ka aika ma cikin limaman sunna guda. Shi yasa ba ka zo shawara ba ne, ka zo ka tujara sunna ne ka gwada ma mutanen duniya. Ka zo ka tujara Ahlus sunna. To bari in gaya maka kaji, tujara mutum guda, in tujara Sani ko Sani ya tujara ni, ko in wulakanta shi ko ya wulakanta ni, ko in tona asirinsa ko ya tona asirina, ko in wulakanta shi ko ya wulakanta ni, ba karewa duniya lafiya tsakanin ni da shi har tashin kiyama. Allah ba zai ƙyale ba. Duk wanda ya kaskantar da danwansa ko ya tona asirinsa ko ya tujara shi, manzo Allah ya ce Allah zai tujara ka tun nan duniya har ranar tashin kiyama. Dan wanka kenan fawo, ni da kai kenan. To wanda zaka zo da zaka yi tujaran wo, ba ni ba, ba kai bo, shi ka tujara Ahlus sunna. Kun fahimci? Shi ka tujara wa aqidatu Ahlus sunna da sunan kai ya zana turanci. Ba mutum guda bo, aqidatu Ahlus sunna.
Shi yasa in suna da wani kuskure, ba ka iya ka bi Haji Umar ko Sheikh Kamil ko Sheikh Munir, ko akwai wanda suke kusa da su, ka ce ga abin da na lura fawo, ku bar mu gyara tun ba a dago an muna dariya ba. Amma shi ka fito da shi ka zana kan Facebook, ahli sunna ku duba wo, ba ku da komi, ba mu da komi. Wallahi wanda samarin da ya ce ba mu da komi bai da hankali.
Kwarai.
Duk samarin sunna da ke gani wai tafiyan sunna inda muka kai ga, wai kaga ba mu da suku, ba mu da hospital ba, wanga mata'ul hayati duniya. Abinda ahli sunna ke da shi shine sun gyara zukatan mutane da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah baka lafiya.
Amma wai an suna da school, wai suna da universities, wai suna da kaza. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Abinda su Haji Umar da su Sheikh Kamil da su Malam Basha da su Afajara suka yi na gyara zukata, wallahi wallahi da Allah ya baka suku da universities da hospitals sannan ya yi ka dan bid'a, ka yi hasaran duniya da lahira. Amma da Ubangiji Allah ya hana ka universities, ya hana ka suku, ya hana ka rayuwar duniya, Ubangiji Allah ya gyara maka zuciya, kana kan akida mai kyau, to Allah ya baka duniya da lahira.
Allahu Akbar.
Shi yasa manzo Allah ya ce ya Umar, ya Umar, baka son su ɗauki duniya, mu Allah ya ba mu lahira. Lokacin da manzo Allah ke rabo, mutanen Madina ransu ya bata daga na fathu Makka, har suka ce ga inda abin ya zo ya kai, gashi kaza, gashi kaza. Manzo Allah ya tara su ya ce ya ku mutanen Madina, wayan ga yanzu sababbin shiga musulunci ne, na ba wani rakumi 100, na ba wani kaza, na ba wani kaza. Manzo Allah ya raba duka. Manzo Allah bai je da komai gida ba. Manzo Allah ya ce ya ku mutanen Madina, ba ku son ba su wanga, ku ku te da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa mu ahli sunna ko ba mu da komi, muna da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai kanka ka fahimci, da kai da babanka da ummanka ku fahimci sunna. Shi kurin ya ishi aqida, shi kurin legacy ne na Ahlus sunna wal jama'a.
Allahu akbar.
Legacy ne na Ahlus sunna wal jama'a. Amma rayuwar duniya wannan ko arna suna da shi. Amma imani da aqida ba kowa Allah ke ba ba, shi wanda Allah ke so.
Kwarai.
Amma suku, university kaza, Allah na ba kowa. Shi yasa yanzu da ka duba duniyan ga, America sun fi kowa, England sun fi kowa, wani sun fi kowa, wani sun fi kowa. Akwai amma ba za su rabe, ba su da aqida, ba su da aqida. Ga Fir'auna, duk abin da Allah ya ba Fir'auna, ko ba ka?
Na'am.
Allah ya gama komi da komi ya bashi, amma Annabi Musa shi bai da komi shi da Allah.
Allahu akbar.
Shi ko ka ce wa Annabi Musa bai achieve komi ba daga abin da Fir'auna ke da shi. Samari sunna na irin wanga abubuwa. To in kana da ma shawara, baka neman maluman sunna wanda kai ka ba su, she kana zo ka zo ka tube mu da riga waje. To duk wanda ya tona asirin sunna ko ya nemi ya tujara sunna, shi Allah ya tujara ka tun nan duniya har tashin kiyama.
Allahu Akbar.
To bayan Allah, irin wanga abubuwan ga, irin wanga abubuwan, irin shi aka yi masu Uthman bin Affan. Yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Shi yanzu ke tafiya cikin tafiyar sunna. Shaga samari ya zo ya zara, liman yayi kaza, Sheikh Kamil yayi kaza, yayi kaza. To ku ga irin ku, za ku ga zamanin ku wanda suka yi yanda aka yi ma Uthman ibn Affan. To yanzu na farko al-awwal, ku ji sai gume, ku ji kushewa, ku ji yadda su Facebook su yake.
Na'am.
Suka ce Uthman bin Affan tawliyatu aqaribi. Da muka lura da Uthman shugaba, ai dama Uthman ne shugaba, dangin shi yake sa gaba. Da muka duba shugabannin nan duka dangin Uthman ne, dangin Uthman ne. Yanzu wai dangin Uthman, mun gaya muku tafiyan addini ba tafiyan kabilanci, ba tafiyan dangi, ba tafiyan kaza.
Sam.
In kaga an nada mutum, kaka duba ko baban shi ko umman shi, duba shi da kanshi da aka nadan nan, akwai karatu, ya cancanci ko bai cancanci ko dai abin da aka duba kenan, duba wanda aka nadan shi da kanshi, ka duba shi. Yasa bai yiwa wai mun duba wanga kabila kaza ne, mun ga wanga kabila kaza, masayi kabila kaza ne, masayi kabila kaza. A kaka ce wai kabilu wanda muka duba kabilu kaza ne. A'a, duba wanda aka sa wurin nan, sun yi karatu, sun san Qur'ani, sun san sunna, sun cancanci. Mun gane? Shi yasa ba kabilan shi da aka duba ba.
Shi yasa inda ce za a wayi gari dukkan su kwatakwalawa, ko dukkan su baki da Barbarawa, ko dukkan su Fulani, amma Ahlus Sunna wal Jama'a ne, suna kan aqidan kuma sun cancanci matsayin. Da Allah na romu da batun kabilansu ko? Na romu da kabilansu. Innamal mu'minuna, inna akramakum indallahi. Shi yasa kai da kake cewa ai kabila kaza nan, kai ke kabilancin. Tunda dan wanka Ahlus Sunna ne, yana kan wannan aqidan. Shi yasa ba batun wane ne ko wane ne ba. To irin wanga tsegumi shi ya taso zamanin Uthman. Mun duba wani kabila, wani Banu Umayya ne, wani Banu Umayya ne, wani kaza ne, wani kaza ne, wani kaza ne, wani kaza ne. Sai suka zo suka ce kuma tsegumi na biyu, wai an kori Abu Zar daga zuwa Arabza. Sahabin manzo Allah, sahabin manzo Allah ce an kore shi. Sannan na uku, Malam Latif yana wurin ka ko? Sannan ka taba ni. Sannan na uku suka ce Marwan bin Hakam an ba shi khumusi. Khumusi shine bi ma'ana za a raba ganima. Na ga muku Afirka, za a raba ganima Afirka gaba ɗaya biyar, a doki a ba mutum guda, yayi hankali bai ɗauka. Sannan suka ce ya kona Qur'ani. Qur'ani maganan Allah, Uthman ya kona. Kaga yadda zai yi maganan nan, bai buɗe details magana. Yanzu da kaji Usman ya kona Qur'ani, wai wai, Usman ya kona Qur'ani, ai dangi shi yake sa wawo, yake nada wawo. Ka gani ko ya shi ke nada dangin shi. Kun ga maganganu ne wanda yake in sun fito da shi, in baka yi in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ba, shi zama wani magana daban. Sannan suka ce ya ay daraba Ibn Mas'udin hatta futiqat am'a'uhu, ya yi ma Abdullahi ibn Mas'ud shegen duka, ya mai bulala har ya fasa mai hanji. Wayon ga aka ce Usman, Usman, shi ka ji wai wai wai. Aka ce wai ya kuma buga Ammar bin Yasir. Ammar da manzo Allah ya ce, Ammar, Ammar, taqtuluka alfi'atu albaghiya. Ammar da manzo Allah ya ce, sabran ala Yasir, inna maw'idakum aljanna. Usman ya mai wanga abin. Kun gani yanda abin yake? Aha, to yanda ake tsegumi kenan. Shi yasa da wani ya zo ya zana wani abu kan Facebook, in baka je ka bincika ba, shi ka ga an zo an fara, shi ka ga wani wawa ya zo ya comment, wani wawa ya zo ya comment, wani wawa, shi ka ga wawayen sun fara me? Shi yasa shi sai su fara comment, sai su fara comment. Wawaye. Dama kun sani, dama tsegumammu ne, an tarbiyyantar da su ne tsegumi. Sun suka tashi rayuwarsu suna neman inda za su ji mugun magana su comment wurin. Ai ba su kaɗai ba ne. Ya kuwa bai kuma ce su. Wallahi akwai waɗansu da suna da tarbiyya. Duk drama drama baka ganin su ciki. Amma kullum ko suna kan abin nan. Shi yasa masu tsegumin kuka dai ne. Kuka da Allah ya yi. To bayan Allah. Sannan kuma me? Suka ce Uthman az-ziyadatu fil hima. Wannan shi na zo na muku bayani ku gane. Suka ce filin da ake kiwon dabbobi na dabbobin wato sadaka da dabbobin ganima, ya debi fili, ya debi kamar eka 100. Ya dore ya sa wannan dabbobin nan, kowane dabba bai yi kiwo shi dabban musulmi, dabban a daular islamiyya. To wanga wani ya ce ya ma nan wan tsegumamme haka ne, magana shi bai da ma'ana. Sannan suka ce manzon Allah ya yi kasaru da ya je Makka, amma shi Usman ya raka fudu. Raka fudu. Manzon Allah, nawa manzon Allah ya ce biyu. Abubakar ya yi biyu. Umar ma ya yi biyu da suka je aikin haji, amma Uthman shi ya yi fudu. Shi ka ji kai Uthman ya saba da manzon, ya manzon Allah zai yi biyu shi ya yi fudu. Fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala. Ai kuna jin tsegume? To sannan kuma suka ce, ya za a ce wanda aka je yaƙin Badar bai tafi ba? Yakin Badar an ce duk wanda suka yi yaƙin Badar 'yan gidan aljanna ne, an yafe musu. Ba shi ciki, bai je yaƙin Badar ba. Ko ban taba sani ba, ashe bai je yaƙin Badar ba. Da za a je yaƙin Badar nake ya zauna gida ne. Ali fa, Ali ya tafi yaƙin. Abubakar, Umar, Ammar bin Yasir, Hamza bin Abdul Muttalib. To Uthman fa ya zauna gida ne. Kaga irin wanga magana da an jefa maka shi, In kai soborodo ne, in kai maloho ne, ko ba ko ba ne, fatabayyanu.
Na'am. Allahu Akbar. Kwarai.
Sannan suka ce ya za a ce wanda za aka je fagen yaki fa, sai gumi na nawa kenan? Sai gumi na tara. Suka ce za a je, an je yaki Uhud fa ya gudu, ya gudu. Eh, manzo Allah na kiransu, amma yau yana cikin da suka gudu. Ko shi ban sani ba, shi Usman ya gudu yaƙin Uhud. To kaga maloho kenan. Sannan aka ce lam yaqtul al-ghiyabu an bai'atir Ridwan, wanda Allah ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, ko laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, ba shi ciki. Shi ka ji kai mutane 1400 nan, shi ka ji 1400 nan ba shi ciki. Ko to na yake? Kai kare baka je yaƙin Badar ba, kai kare da aka je Uhud ka gudu, sannan bai'atul Ridwan baka ciki, kuma a ce kai ne shugaban mu. Kaga aka samu irin wawayen zamanin mun ga magana ya me a kare. To haka sai gumammu suke yi. Haka zaka tashi da safe ka kare sallar asuba ko ƙarfe 8, sai ka buɗe Facebook, sai ga wani wawa ya zo ya magana, ya zana wani abu. Shi yana America ko kai kana Ghana ko yana kaza, baka san kan maganan ba. Shi ka ji, "Wow, he did that, come on." To irin su ke ga zamanin su Usman na irin su kenan, su Al-Ghafiqi ibn Harb. Da ma min husn al-islam al-mar tarkuhu ma la yani wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu. Suka ce ai Hurmuzan, an kashe Hurmuzan, wanda ya kashe Hurmuzan nan bai kashe wanda ya kashe Hurmuzan ba. Wanga shi na muku bayani shi sosai. Mun gane ko? Na kai wurin. Wanga nike muku bayani gafa, kowane guda babban karatu ne. Tsegumi number 1, suka number 2, suka number 3, suka number 4, har yanzu mun kai suka number 11, suka number 12. Suka ce kun san ranar Juma'a kiran sallah guda ne fa, na bin na Usman ya kara. Ya manzo Allah bi abu ba kai za ka yi. Kun ga kamar irin samari mu yadda muke son sunnan ga da an ga maka wanga. Mun gane ko? Shi kai ya manzo Allah bai yi ba. Ko haka?
Na'am.
Kamar mu haka yau ce kamar ni aya same ni nan ko? To amma ka kwantar da hankali, fatabayyanu an tusibu ka. Na ce muku kowa an ya same shi. An kai kan na kowa. Kamar ni da za a sa a ce min kamar ai kiran sallah guda ne, manzo Allah guda yayi shi shekara na biyu. Ka gani yanda ni nike son batun sunna ga na ce to wai sa shi. Ka gane ko? To ne hakan ga na zama loho. Ya kamata in kwantar da hankali ce me ya faru?
Na'am.
Ai bincike. Wane ne kuma Uthman? Sannan sai gumi na 13 shine raddu Uthman al-Hakam wa qad nafahu an-nabi. Akwai wani bawan Allah da aka ce mai al-Hakam, manzo Allah ya fi da shi cikin Madina, wa Uthman ya komo da shi. Duka na zo muku bayani. Mallam ya ce wa hunaka ashiya ko babu latif ko? Littafi muke karanta fa, gashi nan ba wannan kitab littafi ne. Mun yi shi mun kare kusan shekara 3. Amma yanzu haka yana, yanzu ya komo ne saboda zai ta tafiya da rayuwar mu. Sannan Usman, Malam Latif ne ya ce wa hunaka ashiya ukhra ko? Ka qawlihim innahu sa'ada ila darajati rasulillahi fil minbar. Ikon Allah.
Sise.
Suka ce kun san abin da yasa muka ce Usman bai cancanci ya zama shugaba ba?
Na'am.
Aka ce a, ya ce ku ji, ku ji, ku ji. Manzo Allah da yake hutuba, mimbarin manzo Allah nan, manzo Allah ke wato level na ukun nan, saman nan, wurin manzo Allah ke taka. Da Abubakar ya zo bayan manzo Allah, shegau tun da nan ga wurin taka manzo Allah ne, bari shi ya je level na biyu. Muna fahimta ko?
Na'am.
Da Umar ya zo, shi ya saya na farko. Ko?
Na'am.
Wai amma da Uthman ya zo, muna kallo ran da aka nada shi, da ya hau na farko, shi taka na biyu, shi hau wurin manzo Allah nan. Ya saya wurin manzo Allah. Wa ya sa shi? Suka ce sannan Umar na bulala da addurra.
Umar na bulala da addurra. Addurra shine akwai wani abin bulala, amma yana da laushi, bai cutarwa. Amma Uthman na bulala da asaut. Shi sauti da an buga maka guda, baranzu kenan, ka sa maka. Sannan suka ce ya cutar da Abu Darda da waɗansu abubuwa wanda yake baki. Shi yasa yanzu tsegumi nawa kenan? 13. Har malam ya ce ya bar waɗansu ne don bai son ya tsawaita. Shi yasa yanzu za mu bi tsegumi ɗaya bayan ɗaya. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Allahu Akbar.
In ji Allah ya ce ku bi abin sannu a hankali, kar ku zo ku yi da na sani.
Kwarai.
Shi yasa tunda an ce muna ya nada jagorori, governor, ministers, duka dangin shi. Shaka ce to mu kwantar da hankali, mu je mu duba haka ne ko ba haka ba ne. Shi yasa na farko shine al-ma'khadh al-awwal, tsegumi na farko. Korafe-korafe na me? Na farko, suka na me? Walla aqaribahu. Yanzu abin da za mu tambaya ne, man aqaribu Uthman alladhi wallahum radiyallahu, su wane ne wanda aka ce ya nada su? Ya kamata mu gane su waye.
Kwarai.
Sai malam ya ce aqaribu Uthman alladhina wallahum radiyallahu anhu tabaraka wa ta'ala. Awwaluhum, na farko Muawiya, na biyu Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, na uku Al-Walid ibn Uqba, sannan na huɗu Sa'id ibn al-As, sannan na biyar Abdullahi ibn Amir. Wannan duka suna da dangantaka da Uthman, bi ma'ana kabilan su guda. Kun gane? To, sannan ha'ula'i khamsatun wallahum Uthman. Nawa kenan? Muawiya, Abdullahi ibn Sa'ad bin Abi Sarh ko? Al-Walid ibn Uqba, sannan da Sa'id ibn al-As, sannan da Abdullahi ibn Amir. Na ga muku wa'anga baki ɗaya hum min aqaribihi, suna daga cikin dangin Uthman. Ko ba haka ba? Su nawa kenan? Wa hadha fi za'amihim mat'anun alayhi. Suka ce tunda da muka duba mutane biyar ga an nada su, wato suka ne ga Uthman. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Falnanzur ila baqi wulati Uthman. Yanzu abin da za mu tambaya ne, governance nan wanga kurun ne ko akwai wansu? Yanzu mun ƙirga biyar. So mu je mu duba akwai wansu ko ba wansu. Na farko Abu Musa al-Ash'ari, Al-Qa'qa' ibn Amr, Jabir ibn Amr al-Muzani, Habibu ibn Maslama, Abdurrahman ibn Khalid bin al-Walid, Abu al-A'war as-Sulami, Hakim ibn Salama, Al-Ash'ath ibn Qais, Jarir ibn Abdullah al-Bajali, Utaybatu ibn Nahas, Malik ibn Habib, An-Nusair al-Ijli. Ko? Sannan da kuma As-Sa'ib ibn al-Aqra, sannan da Sa'id ibn Qais, da Salman ibn Rabi'a, da Khunais ibn Hubaysh. Nawa kenan, Latif? 16. Nawa kenan? 16. Wato wanda suke kusa da Usman nan su nawa kenan? 5. Sannan sauran governors nan kuma nawa? Shi yasa in an gama su duka nawa kenan? 21. 5 kurun ne dangin Uthman. Governors nawa? Governors, Usman na da governors daidai 21. Out of 21 na, 5 kurun ne dangin shi. Danginsa su ne wa? Su ne Muawiya da Abdullah da Al-Walid ibn Uqba da Sa'id ibn As da Abdullah ibn Amir. To yanzu mu je mu duba su biyar nan. Su biyar nan.
Na'am.
Suna kare kan 20, sun karu ne suka yi 21, ko dai a'a, an sa wani ne aka fidda wani? Five sun, yanzu abin da nake son ku sani ne cikin karatun ga. Ai an ce fatabayyanu. Five automatically duka five governors ne at the same time. Ko dai a'a, wani yayi ya sauka, wani yayi. Karatun da za mu yi kenan.
Ina.
Na'am. Sai malam ya ce, ha'ula'i hum wulat Uthman. Malam ya ce, wa bi nazratin sari'atin najidu anna adad al-wula min aqarib Uthman aqallu bi kathir min ghayrihim. Malam ya ce, in muka duba mun ga wanda suke cikin dangin Uthman aka nada sun, su ne mafi kankanci da waɗanda ba dangin Uthman ba. Wanda ba danginsa ba su 16, danginsa kuma 5. Yanzu a ce kamar ministers in Ghana duk baki da 16. Ko ba haka ba? Ministers in Ghana, regional ministers nawa?
16. Shi aka samu presidentin nan ya nada 5 ko 4 su ne danginsa, sauran 10 nan duka wani daban ne. Kuna fahimta? Ma'anar shi kenan. Shi ma ne ce in ka duba kaga na Uthman, dangin Usman su ne mafi. Shi ta bi khassa idza alimna anna nabiyya kana yuwalli Bani Umayyah akthar min ghairihim. Yanzu abin duba shi ne dangin Uthman, Banu Umayya da aka sa su su biyar ga da muka duba, hatta manzon Allah da yake raye, manzon Allah da yake raye, ku ji wani magana, karatun da ba wani ba gaya muku ba, da manzon Allah ke raye ya fara nada jagorori. Manzo Allah ya fi nada Banu Umayya. Manzo Allah ya fi nada wa? Banu Umayya. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, in ji Shaykh Islam Ibn Taymiyyah ce, la na'rifu qabilatan min qaba'il Quraish fiha ummalun li rasulillahi akthar min Bani Umayya, li'annahum kanu kathirin wa fihim sharafun wa su'ududun. In ji Shaykhul Islam ya ce in ka duba masu yi ma manzo Allah aiki zamanin Annabi Muhammad, governance manzo Allah, wanda manzo Allah ke nada su suke zama jagorori, ya ce ba mu taba ganin wani kabila cikin Qurayshawa wanda suka fi yawa zamanin manzon Allah, wanda aka fi ba su matsayin jagorantaka, ana ba su jagorantaka, ana ba su ministers, ana ba su governors, suna manzo Allah aiki madadin governors, ya kai kabilan Banu Umayya. Wato ashe tun zamanin manzo Allah ma ya fi nada Banu Umayya. Ko in manzo Allah kuma na wani aiki, sunna ne. Shi yasa in Uthman ma ya nada Banu Umayya, menene? Sunna ne.
Allahu Akbar.
Amma shi abin ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce li'annahum kanu kathirin, in ka duba kabilun gaba ɗaya, Banu Umayya sun fi kowa yawa, in ji Sheikhul Islam. Ya ce amma ba wannan ba. Me yasa? Ya ce su Ubangiji Allah ya ba Banu, ya yi ma Banu, kasan kowa da kyautan da Allah mai. Banu Umayya Allah ya musu wani kyauta. Kabilan Banu Umayya Allah ya musu me? Kyauta. Kun san kyautan da Allah musu? Su'ududdu, sun iya jagoranci. Allah ya ba su me? Iya jagoranci, kiyada. Baiwan da Allah musu kenan. Manzo Allah kuma in Allah ya maka baiwa, yana recognize baiwa. Sai ya ce walwula alladhina wallahum an-nabi wasta'malahum min Bani Umayya. Ku ji waɗanda manzo Allah ya nada su cikin Bani Umayya. Malam, kana da suna wurinka ko? Attab ibn Usaid, ku bani suna. Attab ibn Usaid, Abu Sufyan ibn Harb, Khalid ibn Sa'id, Uthman ibn Sa'id, Aban ibn Sa'id. Nawa kenan? Wato Uthman ya nada biyar, manzo Allah ya nada biyar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ha'ula'i khamsa ka adadin ladhina wallahum Uthman. To amma za ku sha wani mamaki. Kaga biyar da manzo Allah ya nada sun ga, yayi su ne biyar duka governors ne at the same time. Amma na Uthman ba at the same time ba ne. Na Usman at the same time ko ba at the same time ba ne? Ba at the same time. In baka fahimci, zo ka fahimci. Sai malai ya ce thumma yuqalu ba'da dhalik inna ha'ula'i wula lam yatawallaw kulluhum fi waqtin wahid. Dukkan su ba nada su kamar at the same time, one governor, one governor, one governor, one governor, su biyar. Ba haka Uthman yayi ba. Bal kana Uthman qad walla Walid ibn Uqba thumma azalahu fawalla makanahu Sa'id ibn al-As. Walid ibn Uqba, Uthman ya nada shi ya zama shugaba. She labari sai gumi ya ta yawa kan shi, yayi kaza, yayi kaza. Uthman ya ce to na sauke shi. Sannan da ya sauke shi, sannan Sa'id ya zo. Shi yasa Walid da Sa'id ba su yi lokaci guda ba. Shan da aka sauke Walid, sannan Sa'id ya zo. Sannan kuma falam yakunu khamsa fi waqtin wahid. Wa aidan lam yutawaffa Uthman illa wa qad azala. Sannan shi Sa'idin kuma kan Uthman ma ya rasu, shan da ya sauke shi. Shi yasa kan Uthman ya mutu, kan Uthman ya bar duniya, jagorori 21 nan, kun san Banu Umayya nawa ne? Uku kurum. Uku. Uku. Kuma uku gafa inda Uthman ke jagoranta ba Ghana bo, ba Nigeria bo. Duniya ne gaba ɗaya. Amma duba nan gan aka ba mu matsayi yadda muke yi. Hatta ma je ka duba yanzu aka duba, shiga fadan Hausawa, ka shiga fadan Musawa, Ka shiga fadan Kwatakwalawa, ka shiga fadan Sarkin Bari-bari, ka shiga fadan Sarkin Fulani, ka shiga fadan Sarkin Wangarawa, ka ga mafi yawa wanda suke kusa da shi dangin shi ne. Ko ba haka ba? Ko ne ba haka ba? Ka ga mafi yawa dangi ne. Ta Allah ya sa mu gane.
Amin.
Na'am. Sai Malam ya ce, gabanin Uthman ya rasu, wanda suke jagoranci Uthman ya rasu, Muawiya da Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh da Abdullahi ibn Amir, su kurun suka saura. Wato ba biyar ma at the same time ba ne. Shi yasa don Allah zan tambaye ku, out of 21, shi dan wayenka uku kurun na ciki, kai laifi? Sannan yan wayenka uku nan fa, ba wai kai kana da su ba, tun zamanin manzo Allah ma jagorori ne. Shi Malam ya ce, wa huna amrun yajibu tanabbuhu ilaihi. Ya kamata in bar ku gane wani abu. Anna Uthman azala al-Walid ibn Uqba. Walid ibn Uqba, Uthman ya impeach shi. Ya me? Ya fayan shi. Wa Sa'id ibn al-As min al-Kufa, su biyun ga duka an fidda su daga Kufa. Allati azala minha Umaru Sa'd ibn Abi Waqqas. Sannan Kufan nan da Uthman ya sauke wayan ga mutanen fa, Umar kuma ya fidda sahabin manzo Allah da ake ce ma Sa'ad ibn Abi Waqqas. Na muku bayanin Sa'ad ibn Abi Waqqas, yanda aka yi aka sauke shi, ya bar shugabanci daga, yanda aka yi aka fayan shi daga Kufa. Kufa masu tsegumammu mutane ne. Bai yiwuwa ka duba, bai yiwuwa dan Kufa. Dan Kufa ba abin duniyan ga da za ka yi ma dan Kufa ya cika mai ido. A Kufa? Kufa? Kun ji. Wa azala ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud, sahabin manzo Allah. Sa'ad ibn Abi Waqqas, rafa ne manzo Allah. Shi ne suka kawo sai complain shi. Sai malam ya ce, wa azala Uthman minha Aba Musa wal Walid. Yanzu Kufa ga mu jawa ne Kufa? Al-Kufa allati da'a Ali ala ahliha. Ali kan ya rasu shan da ya ma mutanen Kufa addu'a. Bi ma'ana ya dora musu alkunutu. Duba, Kufa allati ghadara ahluha bil Hasan ibn Ali. Su suka yi yaudari Al-Hasan ibn Ali dan Annabi, dan Ali ibn Abi Talib. Al-Kufa, in ba ku manta ba, kuna tune da na muke bayanin mutuwan Hussein ibn Ali daga Karbala. Na muku bayani ya aiki wani dan wansa da ake cewa Muslim ibn Aqil ya je Kufa ko? Kun san abin da kuyan Kufa suka yi Muslim ibn Aqil ko? Suna bayan shi su 8000, kamar ya ce sun gudu sun bar shi. To Kufa kenan. Shi ya ce wa akhiran laysa, shi mala ya ce wa akhiran, ga na ƙarshe ko ba na ƙarshe ba. Kufan ga su suka kashe Al-Hussein ibn Ali. Shi mala ya ce, shi yasa Uthman ibn Affan wai ya nada wa'anga mutanen ma ya sauke su. Mun san waye Kufa. Mun san su waye Kufa. Wato, bai yiwuwa ma a ce an sauke su saboda wai jagororin suke da aibi. Kufa da kanta gari ce mai matsala.
Kwarai.
Kaman Ghana mun san anya ce garin ga garin matsala ne. Ko ba haka ba? Ai Ghana mun san gari mai matsala. Sha ce mutanen garin ga, to haka Kufa take. Allah ya kiyaye.
Amin.
Sannan waɗanda Uthman ibn Affan ya nada sun ga. Yanzu abin tambaya, shin ba su cancanci ba ne? Sannan ga abin tambaya shine, Uthman ibn Affan shi kade ne ya nada danginsa suka zama jagorori, ko dai wani ma ya taba nada dangin suka zama jagorori? Manzon Allah ya nada Ali ibn Abi Talib.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko bai zama nada, daga ya zama shugaba daga Yaman ko? Za a yi wani yaki ma, shi da manzon Allah ya ce Hamza ya fita, Ali ya fita. Ko ba haka ba? Manzon Allah na sa Banu Hashim su yi jagoranci. To wanga sha ce manzon Allah na sa dangin shi. Sai malam ya ce to, masu zagin Ali bin Abi Talib, masu zagin Uthman bin Affan, in ma dan Shi'a ne ko kuma dan Ahlus Sunna. In dan Shi'a ne, ga raddin da za maka. Yanda ka ce Uthman ya nada danginsa ya ba su masayi, haka Ali bin Abi Talib shi ma ya ba danginsa masayi. Kisa in nada danwa ko kuma nada wani cikin danginka ya zama shugaba, ya zama governor, in aibi ne, shi ne abin da Ali ya yi shi ma menene? Alhalin ko ba aibi ba ne. Bai yiwuwa ko ya zama mai aibi.
Yasa in da ku zargi Uthman saboda wannan aikin, wa ya kamata a fara zarga? Alhalin ko bai yiwa a zargi Ali bin Abi Talib. Saboda waɗanda kai maluma ma sun ce duba, waɗanda Ali ya nada cikin danginsa sun fi yawa da wanda Uthman ya nada. Lafiya. Saboda Ali bin Abi Talib da Uthman bai yiwa su nada mutum ya zama shugaba face sun yadda da wannan bawa Allah. Sai malam ya ce, amma in kuma dan sunna ne, kai kuma magana biyu za mu yi. In ma ka zargi Uthman da cewa ai ya nada su saboda sakaci, don ba su cancanci ba. Yanzu dan sunna ka yi ma Uthman wanga tunanin daidai ne? Ko kuma ka ce inna Uthman ya nada su ne saboda kyautata musu zato. Kyautata ma mutum zato ko abin da ake nema cikin musulunci kenan, ko ba haka ba? Shi yasa bayan Allah, wanga su ne dalilin da yasa wanga abin yana daga cikin abin da ya kai har aka kashe Uthman bin Affan. Mutane uku ga da mutane biyar ga wai ya sa su sun zama dangi, sun zama jagorori. Kun ga in ka duba ma sai gumin bai da amfani, bai da ma'ana. Sannan na biyu, sai malam ya ce, yanzu abin da za mu yi, za mu zo kan wanda Uthman ya nada su, mu duba wa da wane ne, ya matsayin su yake. Muawiya bin Abi Sufyan. Muawiya bin Abi Sufyan, babu shakka, babu shakka, malumma duka sun dace, musulmai duka sun dace, Muawiya yana daga cikin mafi masu alkhairin jagorori. In ana neman jagorori masu alkhairi, mutanen kirki tun zamanin manzo Allah, Muawiya na ciki. Muawiya da Uthman ya nada ga, ku jiwo, wani ya tambaya wane ne Muawiya? Barin bar ku gane, Muawiya yana daga cikin waɗanda manzo Allah, sira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da Muawiya musulunta, shi manzo Allah ya kira Muawiya ya ce zo ka zauna, in an saukar da Qur'ani ka ringa rubuta min Qur'ani.
Allahu Akbar.
Don Allah, wannan ya cancance zama shugaba ko bai cancanci ba? Sannan Muawiyan ga fa, dalilin wanga Muawiyan fa yana daga cikin dalilan kashe Uthman, Muawiya. To wane ne Muawiya? Muawiya yana da ƴar'uwa sunanta Ummu Habiba. Wani ya ce to mi wace ce Ummu Habiba? Matan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Muawiya akuntan manzo Allah ne.
Kwarai.
Yanzu a ba akuntan manzo Allah masayi, she kai ya dame ka. Shi yasa yanzu wanda Muawiya, wanda Uthman ya nada ga, dangin manzo Allah ne ko dangin Uthman ne? Dangin manzo Allah ne. Ummu Habiba matan manzo Allah, don wancan ne Uthman. Shi yasa kun ga mu duka mun ga Muawiya rafa ne mu ne har tashin kiyama.
Allahu Akbar.
She a nada shi, wannan kiran shi Ahlus sunna yana sai gumi.
Sam.
Sannan Muawiya, maluma suka ce katibul lil wahyi, katibul lil wahyi zamanin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa kana min khairil wula. Sannan da aka nada shi ya zama jagora, yana daga cikin jagoran da mutanen shi ba, in kana neman jagoran da mutanen shi ke son sa, Muawiya number 1. Manzo Allah ya ce, ba manzo Allah ya ce khiyaru a'immatikum, ya ce jagororinku wanda yake su ne mafi alkhairi, mutanen kirki, jagora mutumin kirki, ga sunan. Shi muka ce da manzo Allah wane ne? Ya ce waɗanda man tuhibbunahum wa yuhibbunakum, jagoran da ke jagora mutanen shi na son shi, shi ma yana son su. Sannan kuma wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, kuna musu addu'a, suna muku addu'a. Muawiya, barin ga muku ba, Muawiya jagorancin da yayi cikin kasan Sham, ina jin ba wani governor da jama'ansa ke son sa suka kai Muawiya. Muawiya ana son Muawiya ne sosai saboda yadda Muawiya ke jagoranci. Bari ga muku strategy jagorancin shi guda. Muawiya bai taba kira, bai taba wani abu, bai taba yanke shawara ba shaida mutane, shaida shawara mutanen Sham. Kuma ku ji yadda yake yanke shawara. Kuma wallahi kan yanke shawara Muawiya ya sa abin da zai yi. Ya san wanga shine alkhairi, ne wanga shine alkhairi. Amma Muawiya saboda bar mutanen su gane kowa na cikin tafiya, she tara su duka. Kuma kan ya kira su, ra'ayin shi na kan shi, ya tun sa abin da zai yi. Amma bai yadda ra'ayin shi ya fito bakin shi.
Ya tun zana ra'ayin shi yana cikin takarda. Shi ce ga abin da zai yi. Kuma wannan da abin da ya ce zai yi na shi kuma za yi. Amma ko ya nemi shawara. A wayi gari ƙarshe kuma ra'ayin shi nan shi kuma abin da za yi kenan. Ya ake yi kuji? In kai shugaba ne, doki wanga karatu. Shi ce to jama'a, misali yo, misali. Shi ce jama'a, za mu gina abu kaza ko za mu sai abu kaza. Kun gane? Ko kuma misali zan muku. Shi ce jama'a, misali, za mu sai doki ne biyar, ana nema a sai guda. Akwai farin doki, akwai bakin doki, akwai jan doki, akwai kuma ga fari ga baki, kaloli biyar. Kun gane karatu? Amma Muawiya shi farin doki yake so. Kuma ya zana, kuma ya ce, kuma ya riga ya gaya ma kanshi farin dokin kuma da sai. Amma shi ya tambaye jama'an nan, don Allah ku gaya min dawakai biyar ga wanne za mu sai? Shi wani ya ce Muawiya ina da shawara. Me shawara? Ya ce a doki bakin ga. Shi tambaye ka me yasa? Shi ce saboda bakin nan na da lafiya, yana da kaza, yana. Shi ce shawara mai kyau ne, shi zana. Ko gane? Shi ce kai kuma fa? Shi ka ji ni ma jan dokin nan na ga yafi Muawiya. Shi Muawiya ce to jan doki. Kai ma shawarar ka kenan, na zana. Shi tambaye ka kai kuma fa? Shi ka ji ni Muawiya farin doki ni ma nake so. Shi ce okay, farin doki, shi kuma zana. Kai yanzu farin doki ya fito bakin wa? Bakin Muawiya ko bakin wa? Bakin wani ko? Shi wani kuma ya ce wani, shi ce kaza. Shi sa kowa ya ba da shawara. Shi Muawiya da an kare shi ce za ni shawara zo. Da ya je shi ce to wallahi ku dukan na girmama ku, kuma Allah ya saka muku da alheri. Kuma kowa ya faɗi ra'ayin shi. Kuma dole kun san ya kamata in zabi guda. Shi su ce wallahi Muawiya mun gode, zabi guda. Shi ce to ba damuwa. Karshe dai, da na yi nazari na ga wanda ya ce farin doki nan na ra'ayi da shi. Ko ya ce yanzu farin doki bakin wa aka ji? Cikin mutane. Shebar suna gani kamar lalle wanda aka da an sai farin doki, shi mai farin doki ya je ce, ah, da ra'ayi na aka sayo. Alhalin kuma Muawiya ya riga ya yanke shawara.
Allahu Akbar.
Kun ga da ke jagoranci. Wisdom. To wanga yana cikin abubuwan da ya sa Muawiya kuma yana da, Muawiya yana da dabara a wari ya ƙwace mutum. Yana mai da makiyin shi masoyi. Shi da ɗaya daga cikin, ina jin sahabbai sun samu matsala. To me shin bai son batun Muawiya? Shi kasance ina jin kaman gonan shi da gonan Muawiya, ko ga gonan Muawiya ga gonan shi. Shi aka wayi gari wurin noma ne, shi aka samu matsala tsakanin masu yi ma Muawiya aiki da masu yi ma makiyin Muawiya ga kuma aiki. Aka yi fada, ba fadan wasa ba. Shi labari ya kai wurin Muawiya. Kuma Muawiya ne shugaba. Shi Muawiya ya kira shi, ya ce, "Wani ya kuma ni da kai ke fada?" Ya yi kan Muawiya ka min kaza, kuma don kai shugaba ne. Muawiya ce, "Me ya dame ka?" Ya yi, "Mutanen ka na shigowa wurin gona na suna min barna." Muawiya ce, "Yanzu me kake so?" Ya ce, "Ban son mutane na shiga." Ya Muawiya ce, "To ba damuwa. Yanzu saboda mu zauna lafiya, na ga baka son ma ina kusa da kai. Da gona nan da masu aiki na duka na doki na baka."
Allahu Akbar.
Ka ba ni? Ya ce na baka. Ko ka ba ni? Ya ce duka na baka. Lafiya? Ya ce ina so mu zauna lafiya da kai kawai. To wanga yana daga cikin abin da yasa ake me? Ake son Muawiya. Kun ga inda nan gane da za ka yi kotu na ƙwace land ɗin ko? Ko? To wanga duka yana cikin strategy da yasa. To wanga shine Muawiya. Don Allah ya cancance zama shugaba ko bai cancance ba? Sannan suka ce ya nada Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh. Kowane guda da aka nada suna da problem kan me shi. Gaskiya Abdullahi ibn Abi Sarh, Abdullahi ibn Abi Sarh, ko kuma Abdullahi ibn Abi Sarh, ko Abi Sarh, wanga sahabin ga ya yi ridda zamanin manzo Allah. Bayan da ya ridda zamanin manzo Allah ya koma Makka. Daga bayan manzo Allah, sira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya zo Makka. Shi manzo Allah ya ce ya yafe ma kowa shi mutane 10, uqtuluhum walau ta'allaqu bi astaril Ka'aba. Manzo Allah ya ce na yafe ma kowa shi mutane 10, ko da kun gansu suna rataye da labulen Ka'aba ku kashe su. Daga cikin su Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh.
She je ya labe gidan Uthman, ana neman shi a kashe shi domin dangin Uthman ne. She bayan wata 4 manzo Allah ya yi yafiya, she Uthman ya ɗauko shi ya kawo shi. Da Uthman ya kawo shi wurin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah ya ce wane ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Uthman ya ce Ibn Abi Sarh ne. Manzo Allah ya yi da na sani, ya tuba, manzo Allah ka yafe mai. Ya mika hannu zai ma manzo Allah mubaya'a, manzo Allah ya ki karɓa hannu. Uthman ya kuma nema alfarma na biyu, manzo Allah ka yafe mai. Ya mika na biyu, manzo Allah ya ki karɓa. Ya mika na huɗu, ya mika na uku, manzo Allah ya ki karɓa. Kusan na jin cikin wata ruwaya kamar ya kai na huɗu. Sannan manzo Allah ya karɓi shahadansa, ya karɓi kuma me mubaya'ansa. Wanga bawa Allah ga da ya tashi ya wuce gida, shin da manzo Allah ya juya ya ce masahabbai, alaysa minkum rajulun rashid? Shin cikin ku ba mai ganewa? Suka ce manzo Allah me kake nufi? Yace da ya miko hannu naki bashi, she ɗayan ku ya tashi ya fidda min wuyan shi. Lalle kun san abin da ya kai ya kawo, akwai damuwa ciki. Saboda ya zo ya ce kamar manzo Allah bai ganewa, ya sassake manzo Allah abubuwa cikin Qur'ani, manzo Allah bai gane ba. Ka san magana yayi, maganan ta yi girma, zafi. To amma an karɓi kuma an yafe mai. Shi Uthman bin Affan yayi yana da shi zamanin Uthman bin Affan, Uthman ya da shi zama governor. To matsalar da aka samu da shi kenan. Amma kun ga wanga Ibn Abi Sarh ga, ya musulunta, wa hasuna islamuhu, ya zama mutumin kirki. Kuma Allah shi ya san abin da ya sa yake abinsa. Kun ga wan shi ya kawo musulunci Afirka. In ba don dalilin wan ba, da ni da kai ba musulunta mun zama musulmai ba. Ashe da an kashe shi, da mu maguzawa ne. Da mu zama me? Kuma ƙarshe da zai mutu cikin sallah asuba cikin sujada. Don Allah, rayuwa ta yi kyau ko rayuwa ta yi kyau ba? Yanzu zan tambaye ku, ku ba ku laifi ku nemi a yafe muku. In aka yafe muku, kuna son kullum a ta maganar laifin?
Sam.
Kuna son kullum a ta kama ku da laifin?
Sam.
To abin da baka so a maka, ya zaka ma dan wanka? Yanzu ni da ku duka muna da laifuffukan da muka yi, muna son da a bar magana ya manta. Amma wai na manzo Allah, sahabin manzo Allah, wai shi ka amanta. Ko bai cancance zama shugaba ba. Afa Allahu amma salaf. Afa Allahu amma salaf. Yanzu zan tambaye ku, Khalid bin Walid, ba dalilin shi ne aka samu matsaloli aka kashe sahabbai yaƙin Uhud ba? Daga bayan ya musulunta, manzo Allah ya yafe mai ko bai yafe mai ba? Ya zama shugaba ko bai zama shugaba ba? Yanzu sha ta ce Khalid, kai kai kai, ai dalilin ka Hamza ya mutu, dalilin she kullu a ta ce ma Hamza, a ta ce ma Khalid wannan. Ni da ku duka muna son mu yi laifi a yafe muna, magana ya kare.
Kwarai.
To wai tunda ya taba yin wanga abin, nada shi shugabanci kuskure ne. Shi yasa wani lokaci sarautan zango abin ke ban mamaki. Yanzu haka wai matsalan da aka samu aka ce mai 36 ba bashin nan, wai ya taba wani laifi. Wai ya taba me? Wani laifi. Don Allah in mutum ya taba laifi, she ubangi ya tuba, mukaddara ma yayi, don ba mu san kan maganan ba. In ya taba laifi har ya tuba har Allah ya yafe mai, she mu riƙe shi da wangan laifi, wa mu hana shi wani abu. Ashe in dai lalle za a hana shi, shi ne za a bi kowa cikin gidan sarautan zangon nan ya taba laifi, da an tube rigan kowa.
Kwarai.
Domin kowa na da laifin da ya yi, mu duka muna cikin zango, mun san juna. Ka san nawa, na san naka. Ko?
Kamar da na gaya muku, wani na ta cewa wani lokaci kamar shekara 2 ina baku labari ko wani ya kawo aibin wani wuri na, ya ce mala a zauna da shi. Ashe wanda ya ce a zauna da shi nan, shi kuma yana da na wanda ya ce a zauna da shi, shi bai sani ba. Shi ma ya turo min, ya ce malam ya ce a zauna. Na ce eh. Na ce na mai magana, na ce a bari a rufe asiri, magana ya kare. Ya ce a malam ba wani rufe asiri. Shi wanda aka za a tona asirin shi, shi ce malam ba wani rufe asiri, a zauna. Shi na ce a zauna, ya ce ƙwarai. Ya ce malam zan turo maka wani abu. Shi ya turo, shi na gaga wanga kawai bagaya. Ya ce malam don Allah tura mai. Da na tura mai bai kai 1 minute ba, ko minute guda bai yi ba, shi na ga call ya zo. Ya ce malam ya aka yi? Na ce inda aka yi kenan. Malam mene? Na ce ba kai komi ba. Shi wanda ka ce a zaunan nan ai kuna tare. Shi ma abin da ya turo miki, ya ce a zauna, amma yana so a zauna kan wanga bin duka da nashi da naka. Sannan shi ya ce min malam don Allah duba a rufe magana. Kaga mutumin zango ko? Wato inda ba nashi ya shigo, in ba don nashi ya shigo ciki ba. Wato in nashi ya shigo ciki a rufe asiri, amma ba nashi ciki ai me? A tona asiri. Kaga duniya. Kun ga da duniya yake. Na san ya ce malam na tana na ta magana ga ai ban kira sunanka ba. Sai ka dawo.
Dole.
Kuma wallahi ba zan taba ba. Ni Anas Tawfiq zan taba yi ba. Insha Allah. Yanda kuma abin ma ni na share ba shi tare da ni. Kuma ina roƙon Allah ya rufa muku asiri.
Amin.
Ni ma Allah rufa mai asiri.
Amin.
Ni da ku duka Allah rufa muna asiri.
Amin.
Mu je kiyama ya fi mu da mu shiga gidan aljanna.
Amin.
Amma kun san abin da na sani, inda wani ya sani da ba kyau. Da ba kyau. Ah, da ba kyau. Ai Allah, muna gode da Allah da tarbiyyar da aka muna gida. Wallahi ba a samu mu zama masu tujara ba. Ba ka da abin da muke gani ba kyau. Wallahi Allah kiyaye mu da tujara. Sannan Sa'id ibn al-As suna da matsala da wa? Da Sa'id ibn As. Sannan kuma suna da matsala da Al-Walid ibn Uqba. Shi yasa yanzu ga mun gama da Muawiya, mun gama kuma Abdullahi ibn Abi Sarh, Sa'id ibn al-As. Wane ne Sa'id ibn al-As? Shi ma mun zo mu yi bayani shi. Sannan mun zo kuma mu yi bayani Al-Walid ibn Uqba. Suka ce eh, Walid ibn Uqba mashayin giya ne. Ya taba sallah, da ya sallah da yayi sallah asuba, in ji su suka ce wai Walid ibn Uqba ya taba ba da sallah asuba ya bugu, kuma she raka fudu. Da ya kare she ya juya ya gaya ma mamu in kara muku. Suka ce ai dama tun da ka zo ka sallah cikin karuwa kake. To wanga magana ya tabbata ko bai tabbata ba? Ko ya tabbata ko bai tabbata ba? Abin da nake son ku gane gaskiya ne. Walid ibn Uqba ya sha giya, ya yi mutane sallah raka'a fudu, ya komo ya ce a karawa. To amma akwai magana ba shi ko ba magana? Akwai magana. Maganan shi ne sabon sati.
Insha Allah.
Al-Walidu ibn Uqba ya ba da sallah asuba a buge kuma raka fudu. Ko? To shi sa wanga duka yana daga cikin sigumin da aka yi ma Uthman ibn Affan. Shi sa mun zo mu yi bayani ya aka kare da Walidu ibn Uqba. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahatan 'inda al-maut wal 'afwa 'inda al-hisab. Wa nas'aluka al-jannata wa na'imaha wa na'udhu bika min an-nar ya rabbal alamin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min الظالمين.
آمين.
نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
آمين.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
Mujib. Yanzu shi ka gyara TikTok nan, kowa wurin yake so, ba su son Facebook kuma. To yanzu kuma ga shana ce ko baka wa abin bai haske bai. To ku koma wa Facebook wana. Wani ake ku TikTok ne. To ya sai ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.